Fa zargin lalata da 'ya'ya maza ya sa Abba Kabir Yusuf ya niƙi gari ya shiga prison ɗin Goron Dutse domin ya gane wa idansa abin da ke faruwa. Wanda ba sani ba, wannan shine labarin da yake trending a garin Kano a halin yanzu. Kuma jin cewa ana tilastawa yara maza da ke cikin prison ɗin Goron Dutse lalata da su fa ya tayawa da mutane al'ummar musulmai hankali baki ɗaya. Kamar da kowa ya sani, ko in ce waɗanda ba sani ba fa, wannan asiri ya tonu ne fa ta bakin wani na'ibi wanda shi ma ɗan prison ne, wato an kulle shi a prison da ya shaƙi iska an ci fa ya fito yake roƙon gwamnati fa da ta fito ta duba abin da ke faruwa a prison ɗin nan fa akwai matsala. Ya ikirarin da cewa ya shekara 10 a cikin prison ɗin, kuma ya tabbatar da cewa fa ana amfani da abinci magi ne da garin kwaki fa wajen a tilasta wa yara a yi lalata da su ta baya. Kuma ya ƙara da cewa abin ya yi tsamarin da fa da ka buɗe mazaunin yaro fa za ga tsutsotsi suna fitowa a cikin prison ɗin da ke Goron Dutse. Babban abin da zai baku mamaki shine fa a cikin bayanansa fa ya ce ba wai fa 'yan prison ne kaɗai suke lalata da 'yan prison ɗin fa, akwai ma'aikatan prison ɗin da suke amfani da power ɗin su fa wajen su lalata da 'yan prison ɗin. Kuma abin da ya sa mutane suke da abin da yake faɗa, abu na farko shine na'ibin liman a Masar a cikin prison ɗin, kuma sannan kira yake da gwamnati da ta je ta duba, ba wai ya faɗa ne ba don ya ji daɗin bakin sa. Sannan still ya kira da malamai fa da su shigo cikin lamarin. Kuma shi kanshi wannan na'ibin malamin, abin da ya sa aka kulle shi a cikin prison ɗin fa wayar sata ya siya, kamar yadda ya wanda da bincike kama sai da aka kulle shi a cikin prison ɗin fa, sai a satin da ya gabata ne, kwanakin da ya gabata da ya sami yanci. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ɗauki mataki ta hanyar tura hukumar Hizba su je su tabbatar da wannan zargi da wannan bawan Allah ya yi. To bara ku ji bayanin Hizba.
Gashi muna tare da babban shugaban wajen wanda shine controller din gaba ɗaya, wanda mun zo mun shiga da idan mu, mun je mun gani, mun dudduba, mun yi da mutanen. Ni na ja su ma sallar la'asar wanda na musu wa'azi, sannan muka zauna muka tattauna kansa. Mun zo mun duba, mun bincika, abin nan da ya faɗa ko kusa da shi ba a yi, ko ɗaya ba a aikatawa. Sannan mu kuma abin da muka gani yanzu, insha Allah za mu sa kafan wando ɗaya da shi.
Hukumar Hizba sun kaita zargi da wannan bawan Allah ya, kuma sun ce ba su ga komai a cikin wannan prison din. To kuma jira kunnan ku dai, hukumar Hizba sun ce ba su ga komai ba a wannan waje da suka je suka yi binciken su. Amma tambayar da kowa yake shine shi wani irin bincike hukumar Hizba suka yi? Shin zuwa suka sa tambayar suna cewa kuna yi ko ba kwa yi? Domin mutane da yawa fa suna tabbatar da wannan zargin da ake faɗa fa. Amma ba abin tambaya a nan, shin kuma kun taɓa jin labarin irin wannan aika-aika na faruwa a cikin prison ɗin ko kuwa? Ma haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace. Bana kunna muku cikakken bidiyon bayanin hukumar Hizba, ku ji da kunnen ku, ku gani da idanuwanku.
Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba mai godiya ga Allah da salati ga manzon Allah. Kwanan nan mun tashi da wani abin bakin ciki inda mai girma gwamna abin ya dame shi gaba ɗaya, ya yi kwamanda janar a Sheikh Amin Ibrahim Daurawa magana, wanda ya turo ni da jagoranci wannan tim din mu zo wajen gyaran hali ko prison ta Goron Dutse, mu duba halin da ake ciki, mu duba allegation din da aka yi da abin da aka faɗa. Gashi muna tare da babban shugaban wajen wanda shine controller din gaba ɗaya, wanda mun zo mun shiga da idan mu, mun je mun gani, mun dudduba, mun yi da mutanen. Ni na ja su ma sallar la'asar wanda na musu wa'azi, sannan muka zauna muka tattauna. Sai muka zo muka ɗauko abu ɗaya. Wato idan ka je ka duba wanda ya kawo wannan magana gaba ɗaya take ta zagaye, mutum ne wanda Hizba ma ta san shi, Hizba ce ta kawo shi, wanda aka ɗauka musulunta da shi aka yi, ashe tuntun musulmi ne. Ya ɗauka sunansa Usman, ashe sunansa Ali na gaskiya. Wanda abin takaici an kai shi wajaje da yawa ya musulunta, ya je ya cuci mutane, kai ƙarshe auren ma da aka masa shi ya sace kayan ya tafi da su. An kai shi gidan sarauta ya cuta, an kai shi gidan alhasawa ya cuta, ya kai wajaje da yawa ya cuta da sunan musulunci, wanda ƙarshe muke tani kamar ɗan bazata ne. Wato Kano Allah ya bata girma, ya bata ɗaukaka, ya bata cida, ya bata birinkinta, wataƙila wannan sunan yake so ya lalata, ko kuma musulunci yake so ya gibi, ko kuma wannan shari'ar da ake ririta ita yake so ya lalata, ko kuma ɗan bazata ne wanda aka turo shi dan a bashi kuɗi ya lalata abin musulunci, ko ma wanne ne, wallahi yau kansa. Mun zo mun duba mun bincika, abin nan da ya faɗa ko kusa da shi ba a yi, ko ɗaya ba a aikatawa. Sannan mu kuma abin da muka gani yanzu, insha Allah za mu sa kafa wando ɗaya da shi, saboda Allah da kansa yake faɗa: idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In fasiki ya zo da magana ku tabbatar. Abin da ya bani haushi shine wanda suka dinga yaɗawa. Yaɗa wannan an dinga yaɗa guda uku. Wani kishin musulunci ne yake sa shi ya yaɗa, wani kuma dama innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladhina amanu lu'inu fid dunya wal akhirah, wanda suke so alfasha tana yaɗu a cikin wanda suka imani, Allah fa ya tsine musu, annabi ya tsine musu, mala'iku sun tsine musu, bayan Allah nagari sun tsine musu. To me amfani ka dinga yaɗa abin da baka san shi ba ka tushe? Wani kuma kawai dan ya yada a ce yayi fodin abu ya tawa da mutane hankali, wanda idan ka tura abin da ya firgita musulunci, ya firgita musulmi, ya firgita mumuni, shi ma kana cin yaɗi, kana cin tsinuwa, kana cikin la'ana, kana cikin fushin Ubangiji. Kiran da muke mutane gaba ɗaya, mun zo mun duba da izinin babban kwamanda janar na Hisba na jihar Kano, wanda mun zo mun duba abin nan ba a tabbatar ba kuma ba a yi shi ba, kawai shacin faɗe ne, saboda mun zo gidan ma ba a taba kawo shi ba. Shekara taran da ya ce yayi a gidan ƙarya ne, ba ma taba kawo shi a kawo shi gidan ba. Inda ma gida na an kai shi waje daban ne, kuma watakila wata 4 ma yi, kuma a can din ma ba a wannan abu. Da aka ga abu ne na takaici, abu ne da bai kamata ba, wanda insha Allah zai zo hannu, kuma idan ya zo hannu zai girbi abin da ya shuka. Abin da muke kira ga al'ummar musulmi gaba ɗaya, da Allah da inda aka irin waɗannan a dinga daƙile su, a daina bari suna yaɗuwa. Sannan duk wanda yake da ƙorafi Ba a bashi ba hana shi ya korafi ba, amma akwai channels ɗin da ake. In kaga ana aikata alfashi, ai ba tumbarin za ka yi da ita ba, tumbarin ɗin a'a, zuwa za ka yi ka faɗa yadda za a gyara. Ba abin tamore bane, ba abin ɓata suna bane, ba abin cin mutunci bane ba, a'a, abu ne na wanda ya ga abin da ake mara kyau a gyara. Wannan al'amarin ma'ruf wajibi ne, amma shi abin da ake tani musulunci ma bayan sa yake cikakke ba. Wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan gidan na gyaran hali ya ƙara masa inganci, ya ƙara kare ma'aikatan, ya kare wanda suke ciki. Kwanan nan suka yi saukar Qur'ani, ba wanda ya yada. Kwanan nan suka yi digiri, aka saukar da wanda suka yi digiri a nan, ba wanda ya yada. Kwanan nan suka yi taro, suna sana'a, suna kuma duk ba ya yada wannan abin da ake so a ji mummuna abu. To wallahi mutane a hir, fitina kwantacciya ce, bacci take, kuma Allah ya tsine wa wanda ya tare ita. Waje zakumullahu khairan.